Yau matashiyar huɗubar bayani ne kaɗan daga cikin mahimmancin tashi a nemi arziki da kuma zargin lalaci. Lalaci ba abin sha'awa ba ne. Karka yadda ka zama malalaci. Idan ka zama rago malalaci, ko aure ba za a baka ba. Ni dai na san kai rago ne malalaci, to ina kyau da zaton ina faɗa maka, in ka zo to da wuyan baka yata. Ka zama jarumi mai aiki, mai tashi, mai neman da kansa, mai cin guminsa, wanda ya dogara da kansa, ba ruwan shi da a bashi ko kar a bashi. Ka zama mai nema. Arziki na Allah ne, albarka kuma na Allah ne. A ɗan abin da ka raina sai Allah ya sa maka albarka a ciki. Ni na san wanda yake sana'arsa kuli-kuli, yakan jida ya cika ya can da shi, da shi ya sai fili, ya yi gida, ya yi aure, kuli-kuli. Kaji wadda ka je Neja ka cika ka tafi, ko Kano ka je ka cika kai can da shi. In Allah ya sa maka albarka shikenan, sai motoci. Saboda haka karkare na sana'a komin kankantanta, tashi ka nema, tashi ka nema. Kar ka zama cima zaune, ka zama kwanzuma. Kar ka zama haka. To wannan ita ce matashiyar mu, tashi a nemi arziki. Ga arziki nan, ga nan batsa-batsa a doron ƙasa, tashi ka nemo. Kuma da zargin lalaci, musulunci ya zargi lalaci, bai ƙaunar lalaci. Kaga zukatan mutane duk ya mutu. Shi yasa 'yan siyasa su zo su kwashi nasiban mafaruda a wajen al'umma, saboda zuciya ta mutu. Sai dai su kawai honorable, honorable, Allah ya kai ka lafiya, Allah shikenan, aikin ka kenan. Kai baka san Allah ya kai ka lafiyan kai, Allah ya baku mu samu. Ah, to kai baka san kai Allah ya baka ka bayar, sai dai ka roƙa musu Allah ya baku mu samu, ya baku mu samu. Ah, me haka? Wannan zaman banza shi yasa duk zuciyarmu ga nan ta mutu kawai. Zuciyar baba ya mutu, na ɗan ya mutu, na jikansa ya mutu, murus mut. Me haka? Ka tashi ka nema, ga arziki nan batsa batsa a doron ƙasa. To ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Ku sani fa lallai musulunci addini ne na aiki, addini ne na nema, kuma bai yadda da lalaci ba sam har abada. Tashi da miƙewa da yin aiki shine tushen ci gaban duk wata al'umma. Kai karan kanka shine tushen ci gabanka. Idan ka tashi ka nema, to duk abin da kake son ka samu, insha Allah za ka samu. Amma an baka tashi ba, ta yaya abin zai zo maka? Ka zuciyarku ta mutu, ya ƴan uwa. Mutum ya tashi ya nema arziki da aikinsa da guminsa don ya dogara da kansa al'amari ne muhimmi kuma abin so a musulunci, don kada ya zama nauyi akan mutane, liability, ko ya zama wani ke ɗaukan ɗawainiyarsa sai da ya yi da shi. Hakika musulunci ya yi umarni da a tashi a nemi arziki, a tashi a yi aiki. Ya zargi roƙo, bai son roƙo sai dai lokacin da mutum ya shiga cikin lalura. Ya yi haka ne saboda ya kare martabar musulmi daga wulakanci da cin zarafi da ƙasƙanci. Za ka samu da yawa daga cikin nasosi na musulunci da kuma abubuwa wadda jarabawa ya tabbatar da shi ɓangaren tarbiyya, wadda koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi, wadda yake gaba ɗayansu sun tattaru akan ƙarfafa mutane ne akan tashi a nemi arziki, ba a je a yi ta kasala ba. Daga ciki akwai faɗin Allah maɗaukin sarki. Ka je ka duba Alƙur'ani mai girma, Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 15. Allah tabaraka ta'ala ya ce shine wanda ya sanya muku ƙasa horarriya, ya hore muku ita, ku yi tafiya a kanta, ku yi gabas, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, ku je nesa, ku je kusa don neman arzikinsa. Kuma ƙarshe in kun gama za ku mutu, a dawo da ku, a tada ku. Allahu akbar. A wannan aya mai daraja mai girma, Allah ya mana gori na irin baiwan da Allah ya mana na sanya mana ƙasa horarriya, ga ta nan mu juya ta yadda muke so, mai haro, mai shuka, mai noma, mu haƙi albarkatun ƙasa, fetur, gwalagwalai, diamond da sauransu, duk mu haƙo. Duk ya hore mana mai wannan, mu amfana da ainihin abin da ke ƙarƙashin ƙasan.
Mu raya ƙasar da gine-gine, mu raya ta da shuka, mu raya ta da kwasa albarkatun da ke cikinta, amma da izinin Allah. Duk Allah ya hore mana, ba matsala. Wannan dalili ne akan cewa in dai kana son ka amfana da albarkatun ƙasar nan, to wallahi sai ka tashi ka miƙe, domin abu ne wanda yake buƙatan duk wanda yake sai ya wahala. In dai kana son ka sami arzikin doron ƙasar nan, sai ka wahala, ko komin abinka sai ka wahala. Ko ma ka ga mutum yanzu yana zaune a huce, to da ya wahala. Idan ka samu wani mawadaci wanda yake jin daɗi a yanzu, in ya tambaye ka wahalar da ya sha kafin ya tara dukiyar, sai ka ji tausayin shi. Wani dako yayi a Lagos, dako kansa ya sai ko saboda dako, amma gashi yanzu sai hutu, bayan wuya sai daɗi. Saboda ka tashi, ka tashi, ka tashi ka nema, kar ka zama malalaci. In ka zama malalaci, alkhairan duniya za su wuce ka, ka zo duniyan baka amfana da komai ba, wani kuma bai amfana da kai ba. Allah ya tsare mu. To tun da neman arziki ya zama sai da aiki, to aikin nan baya kasu kashi biyu: akwai aiki na halal, akwai aiki na haram. Kar ka zama idan ka ya rufe dan neman arziki, yake halas yake haram, yake haram din ma ta fi yawa. To kar ka zama haka. Akwai abubuwa na neman arziki wanda ba su dacewa ga musulmi yayi komin neman arzikinsa, kamar sayar da cross bai dacewa, ko da na gwal ne mutum ya rinka sayar da cross na gwal. Kamar zuwa wajen mashaya inda ake shan giya, ka kaba tukuban tsire tsire, kai ta gaza masu shan giya nama suna ta ci, suna ƙara ƙiba, suna teɓa. Idan sun sha tiri-tiri ko sun sha Heineken ko Gulder ko Star ko Guinness suka ji, sai su zo su sai nama su je su ƙara ci, ka taimaka musu. Saboda kar ka irin wannan sana'ar, ka yi sana'a ta halas, ka nemi kuɗi na halas. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu na albarka. To saboda haka dole ne a ƙayyade banda sana'a ta haram. Duk neman arzikin kar ka yi na haram, sai dai ka yi na halas. Don haka nan ne ma an ka dubi ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulle da ainihin wato tunatar da mutum in ya gama garauniyarsa da buga-bugansa, duk zai koma ga Allah, za a tayar da shi. Wa ilaihin nushur, haka Allah ce, wa ilaihin nushur, ga Allah za a tayar da mu gaba ɗaya, a tambayi kowa game da aikin da ya yi. Allah ya sa mu wuce. Ya yan uwa, abin bakin ciki ne, da yawa daga cikin mutane yau ba su son yin aiki, sun fi son su zauna kawai su ci a huce, ba su son tashi su nemi arziki, ba su son tashi su je su nemi arziki. Suna fifita roƙo da bara akan tashi a nemi abin kai, suna fifita haka. To saboda haka ya yan uwa, a tashi tsaye a aiki, a tashi tsaye. Kowace sana'a ƙarama babba, ka yi amfani da ita don ka nemi arziki. Ka je ka ɗauko gatari, ka je ka saro ice, ya fi maka fiye da ka roƙi mutane. Hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya je ya nemi arziki, wato ya je ya yi faskare ya zo ya sayar, ya fi mashi fiye da roƙi mutane, sun bashi ko ba su bashi ba. To ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari duk wani aiki mai wahala in dai ana samu, to mu yi ƙoƙari mu yi saboda mu rufe mu kanmu asiri. Ka je ka karanta Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi Suratul Anbiya. To saboda haka a yi ƙoƙari, wannan shine hutuban mu, a yi ƙoƙari, Allah ya taimake mu. A ƙasar mu da kuke kallo akwai wadata, sai dai masu riƙon wadatar su ne ba mu sami masu amana da yawa ba, sai 'yan kaɗan. Allah ƙara mana yawan su, Allah ya sa muna cikin mutanen kirki. To saboda ruwa za mu dakata a nan. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da din wa ansur ibadakal muslimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.